To, assalamu alaikum. Yau Monday and ga trade ɗin da na yi taking. Shi yasa ko da yaushe muke cewa a trader must be patient. Dole sai ka zama cewa kana da haƙuri, saboda sai ka yarda da cewa duk trade da za ka yi taking, make sure you calculate your RR, ka san cewa mai risk reward naka, and ka yi risking abin da za ka iya affording ka losing. Wannan shine entry na wanda na shiga entry around ƙarfe 9 na safe, ƙarfe 9:30 da wani abu. And market ya zo nan, and this is my target. Market ya zo nan around ƙarfe 10 da wajen minti 11 saura, amma still market ɗin ya reversal ya tafi nan wajen. So ga wanda suka break even da sauri, za ku ga a nan wajen dole an fitar da su, sun haƙura. Amma gashi market ɗin ya kusan zuwa ya taɓa TP na, ya kusan zuwa ya taɓa stop loss ɗina, amma still idan ka yi haƙuri yana nan. Inda ka fita, so that wannan an samu, this is buy side liquidity, so that immediately after New York session, ku duba abin da ya faru, market ɗin ya yi gudu sosai. Ƙarshe dai har ya zo ya yi hitting TP ɗinmu. So darasin anan shine dole sai an dinga yin haƙuri, sannan sai an dinga jira ana samun entry mai kyau. A ƙasa kuma ina ta kallon gold, shi ma ya je ya yi selling, amma ban taking wannan trade ɗin ba saboda already ina cikin wancan trade ɗin. Thank you. Join our Telegram channel, link in bio, free Telegram channel. Thank you so much. AK Market Pro.